I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman kasuwar musanyar 'yan wasa, tunda a nan ne hankalin duniya yake a halin yanzu, kuma ana dab da rufe kasuwar musanyar 'yan wasa na jerin ƙungiyoyi waɗanda za su murzale da a gasar cin kofin Club World Cup. Duk da akwai wani sabon shiri da na gani kuma na musamman wanda ake ƙoƙarin kawo wa jerin ƙungiyoyin wanda suke wannan gasa na cin kofin Club World Cup a ƙarshen watan Yuni za a sake buɗe musu kasuwar ta musanyar 'yan wasa ranar 27 zuwa ranar 3 ga watan Yuli shekara ta 2025 ɗin da muke cikin miladiya, wanda wannan zai ba su dama amma ka ci fano ɗan wasa kana iya masa rijista a wannan lokacin domin ganin cewa ya shiga wannan gasa ya fafata ta, in dai har bai tunkari wannan gasa ya buga ta wa ƙungiyar da ta fafata wannan gasa ba, kamar da bayanai suka tabbatar daga shalkwatar hukumar ƙwallon kafa ta duniya a daidai wannan lokaci. Amma yanzu mu maganar shirye-shiryen tunkaran wannan gasa tukuna a daidai wannan gabar, tunda ka sani Nations League ya riga da ya kammala. Kasar Portugal tare da Cristiano Ronaldo har yanzu biki suke na maganar lashe wannan kofi ƙwarai da gaske. Hankali ya karkata kan gasar cin kofin Club World Cup, wanda jerin kungiyoyi kamar da ka sani a nahiyar Turai irin su Real Madrid, Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich a ƙasar Jamus da ma Inter Milan a ƙasar Italiya duka suna ci gaba da shirye-shiryen tunkaran wannan gasa, har ma da Manchester City ƙwarai da gaske. Za mu ji yunkurin Man City na ganin cewa ta kammala shirye-shiryenta ita ma, musamman a ɓangaren cefano sabbin 'yan wasa domin ganin cewa ta inganta wannan tawaga da take ɗauke da shi na 'yan wasa ƙwarai da gaske. Tun da ka sani kakan da ta gabata sun fuskanci ƙalubale ƙwarai da gaske bangarori daban-daban, musamman tsakiyar filin, wanda tsakiyar filin ana aiki yanzu sun mallaki jerin 'yan wasa biyu kenan bayan 'yan bayanai da muka samu daga majiyoyi masu tushe ƙwarai da gaske a 'yan kwanakin da suka gabata. Za mu tsunduma cikin ƙungiyar mu ji inda bayanai suka kwana a kasuwar musanyar 'yan wasan. Menene bayani kan Aish Nuri a cikin sansanin Manchester City? Menene bayani kan 'yan wasan tsakiya da ƙungiyar take ƙoƙarin cefanowa Tijjani Reijnders da Rayan Cherki gabaki ɗaya? Za mu dangana sansanin Real Madrid, nan ma insha Allah mu ji shirye-shiryen su na tunkaran gasar cin kofin Club World Cup tunda ƙungiyar ta da atisaye. Xabi Alonso ya jagoranci atisayensa na farko a matsayin sa na mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Za ka ji cikakken bayani ƙwarai da gaske daga wannan sansanin atisaye da kuma bayanai kan maganin cefanen sabbin 'yan wasa a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid duka idan ka kasance tare da ni insha Allah a cikin wannan faifan bidiyo ko shakka babu. Za mu dubi waɗanda a Chelsea ma za mu ji yunkurin ta ƙwarai da gaske na cefano Mike Maignan mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan, wanda kamar da ka sani a kwanakin baya bayan nan ɓangaren da Chelsea ta riƙe wuta kenan ƙwarai da gaske, tana ƙoƙarin inganta toga tare da amfani da wannan mai tsaron raga a gasar cin kofin Club World Cup mai zuwa kamar yadda bayanan suka nuna. Idan muka dubi jerin ƙungiyar da suke shirin tunkarar gasar cin kofin Club World Cup, dole mu ne mu dangana sauran ƙungiyar, tunda a sansanin manyo akwai bayanai ƙwarai da gaske kan Victor Gyökeres, rahotanni da suke alakanta Manchester United da kawo wannan fitaccen dan wasan gaba, wanda tabbas lambobi suna magana idan aka ce Victor Gyökeres zira ƙwallo a raga tana tare da shi ƙwarai da gaske, tunda ya zira kwallaye bula adadin a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon a gasar cin kofin League na ƙasar Portugal a daidai wannan gabar. Za mu dubi bayanai suke alakanta manyu da wannan dan wasan gaba ƙwarai da gaske a cikin wannan faifan bidiyo idan ka kasance tare da ni insha Allah. Kafin kuma mu dangana ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, nan ma bayanan ta gabaki ɗaya sun karkare ne akan matakin mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen da Joan Garcia, kamar da aka kwana biyu ana samun waɗannan bayanai daga cikin sassanin wannan ƙungiya. Za mu tsindima mu jiyo kuma menene abin da muke ɗauke da shi a cikin sassanin wannan ƙungiya insha Allah, tare da warware bayanai gabas da yamma, kudu da arewa a cikin sassanin Barcelona. Za mu dubi bayanai daga Liverpool. Ka sani ƙwarai da gaske inda hankalin ya fi karkata shine Florian Wirtz a daidai wannan gabar. Muna ɗauke da ƙarin bayanai dangane da Florian Wirtz, yunkurin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin na kawo wannan ɗan wasa a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa. Idan ka kasance tare da ni insha Allah duka dai a cikin wannan faifan bidiyon za mu warware bayanan ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewa mun sanar da kai harkar da ake ciki a ƙwallon kafa inda aka kwana a duniyar ƙwallon kafa a daidai wannan lokaci. Kabiru direban tirela na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, tabbas sakonsa ya zo, muna godiya 100% dan ya bayyana cewa a daidai wannan gabar Ya goyi bayan Cristiano Ronaldo saboda kalaman matashin ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Sifaniya, saboda yayi kalamai marasa daɗi wanda yana ganin kamar rashin kunya ne wa manyansa a duniyar ƙwallo, shi yasa ke ganin tabbas ya kamata ya turo sako kuma a ci gaba da ka bayani a wannan shafi. Abin da ya ƙici ya ƙi cinyewa ƙwarai da gaske. Lamarin Ronaldo da shi da Lamine Yamal, lamarin ƙasar Portugal da ƙasar Sifaniya, lamarin Cristiano Ronaldo a wannan mataki da rawar da ƙungiyar sa ta taka tare da girgiza wannan kofi ƙwarai da gaske. Amma ka san me abin da ya faɗo min? Ina zaune ni kaɗai, bayanin ya zo min a cikin kaina. Nace bayan da za a yi mu zo mu ce ba tare da mun tattauna ƙwarai da gaske dangane da wannan lamari ba. Ka gane lissafin ai. Nace a duniyar ƙwallon kafa tabbas ana fafata wasanni, jerin fitattun 'yan ƙwallo suna karan batta, ana samun 'yan wasa waɗanda suke taka rawar gani a duniyar ƙwallon kafa, amma kuma alamar tambayan a wannan mataki shine yaushe ne lokaci na ƙarshe da ka ji wani ɗan wasa mai shekara 40 ana irin wannan gumurzu tare da shi? Na ce yaushe ne kuma lokaci na ƙarshe da ka ji ɗan wasa matashi irin Christy, ɗan wasa Lamine Yamal ana irin wannan gumurzu tare da shi a manyan wasanni masu ɗumi a duniyar ƙwallon kafa? Na zo na tambayi kaina, na ce ƙwarai da gaske wannan abin a jinjina ɓangarorin ne guda biyu gabaki ɗaya maganar gaskiya. Lamine Yamal yana ƙoƙarin fara tarihinsa na murza leda ne. Cristiano Ronaldo ko yana ƙoƙarin ƙarƙare tarihinsa na murza leda ne gabaki ɗaya, amma duk da haka sun fafata wasa mai ɗauke da gasa ƙwarai da gaske, wasa mai matuƙar ɗumi, kuma an tafka muhawara tun kafin tunkaran wannan gasa. Abin ya ƙayatar ƙwarai da gaske. Ronaldo da shi da Lamine Yamal ba su ba da kunya ba, musamman ma ɓangaren Cristiano Ronaldo, tunda shi ne mutumin da ya ƙayatar da magoya bayansa tare da zira ƙwallo a raga kuma girgiza wannan kofi a ƙarshe ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Ne nazari ni kaɗai ina na ce maganar gaskiya shine matashin ɗan wasa Lamine Yamal tsammanin da ake ɗorawa a kansa da kuma tsammanin da yake ɗora kansa shine abin da wani lokaci yake kama masa koma baya, musamman a irin wannan wasa. Dan maganar gaskiya Nuno Mendes ya bashi damuwa ƙwarai da gaske a cikin wannan kara, amma kuma idan ka duba ka gani, nace shi karan kansa Cristiano Ronaldo a shekara 17 bai taɓa murza leda a ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Portugal ba, sai baya da ya cika shekara 17 da wata 7 kafin ya fara taka leda wa ƙasar Portugal. A gefe guda kenan fa, Lionel Messi a shekara 17 bai taɓa murza leda wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Argentina ba, bai ma saka mata riga a shekara 17 ya taka mata wasa ba, tawagar farko na ƙungiyar ba bai saka riga taka musu wasa ba. Na ce to Lamine Yamal yanzu haka ya buga wasanni ɗaiɗai har guda 21 wa ƙasar Sifaniya. Ya ba da gudumawar ƙwallo 15 shi kaɗansa a tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Sifaniya a waɗannan wasanni, inda ya zira ƙwallo 6 tare da ba da tallafin ƙwallo 9 kamar da alƙalman ƙididdiga suka tabbatar. To wannan menene idan ba yana nuna maka cewar ƙwarai da gaske ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallon kafa wanda a shekara 40 shi Cristiano yana ƙoƙarin barin ƙwallon, amma ana tafka muhawara da magoya bayansa na cewar shi ne fitaccen ɗan wasa a duniyar ƙwallo da ba taɓa irinsa ba. Lamine Yamal yana ƙoƙarin bin wannan sahun ne ko an ki ko an so ko shakka babu, la'akari da irin waɗannan lambobi da kuma irin rawar da yake taka wanda maganin gaskiya ba mu taɓa ganin irinsa ba a duniyar ƙwallon kafa sai a halin yanzu da muke gani tare da Lamine Yamal. Maganar Ronaldo ne ya ce a ƙyale yaron nan ya girma, a ɗauke duk wata matsin lamba a kansa, a ƙyale shi abin da yake so ya kuma taso ya inganta kansa tare da tsintan kansa a matakin da ya dace a shekaru masu zuwa. Abin da za mu yi masa kenan a wannan mataki, mu bar Yamal ya sha iska ƙwarai da gaske. Sai Ishaqa wakilin Real Madrid a ƙasar Cote d'Ivoire da suke ta ƙorafi dangane da wannan matashin ɗan wasa, ku ƙyale ɗan wasan ya huta ya sha iska ku shakka babu, saboda lokacinsa bai yi ba tukuna, lokacin da ya kamata a ci ya fara murzali da ƙwarai da gaske tunda 'yan shekara 17 maganin gaskiya mutum nawa ne aka taɓa samu waɗanda suke taka irin wannan muhimmiyar rawa kamar misalin da na bayar a daidai wannan lokaci ko shakka babu a duniyar ƙwallon kafa. Amma bayani na gaskiya shine dole mu ƙara jinjina wa Nuno Mendes na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal alhajin Allah. Nuno Mendes shine mutumin da Lamine Yamal ya karaɗe wannan wasa yana ƙoƙarin dakatar da shi. Kaga dai Mendes shi ya yanke Yamal ya saro ƙwallon da Cristiano Ronaldo sha. Mendes shine ya zira ƙwallo wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal, ƙwallon da ya warware bayan Martin Zubimendi ya zira ƙwallo. Kuma ya kamata ce yana can yana ta rigidan zani ba. Ya kamata ce shine yake ƙoƙarin taka Yamal burki, amma kuma shine mamaye wasan. Ya ɗauki ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal ya kai ta ga matakin nasara a wannan kara. Shekaransa 22 kacal, shi ma ana iya cewa yanzu aka faro ta. Da za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Na san wannan ba shi ba ne karo na farko ko kuma karo na ƙarshe da za mu ga Lamine Yamal yana tunkarar Nuno Mendes a duniyar ƙwallon kafa. Shekaru masu zuwa suna zuwa. Ronaldo ko ba mu isa mu ƙaryata ainihin abin da yake cikin zuciyarsa da kuma ainihin aiki tukuru da yake a kodayaushe na ganin ya lashe kofuna tare da samun nasarori a duniyar ƙwallon kafa ba. Ba mu isa ba shi da wannan ba.
Mu bar shi da kayansa, mu bar Cristiano Ronaldo da kofinsa, mu bar Lamine Yamal da magoya baya da suka sashi a gaba suna ta masa dariya saboda gwagwarmayar da a wannan kara, mu kuma dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United shirye-shiryenta a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa na inganta tawaga kamar da bayanai suka tabbatar. Akwai magoya bayan ƙungiyar wanda na gani suna taiwa, wato magoya bayan ƙungiyar suna taiwa ƙungiyar dariya na cewar ƙungiyar a daidai wannan lokaci ba ta iya cefanar da 'yan wasa kamar da ake tsammani, ba ta iya inganta tawaga kamar da ake tsammani, musamman a ɓangaren sallamar da 'yan ƙwallon da ba ta buƙata. Na ce to 'yan ƙwallon da ba ta bukatan wane ne zai saye su? In ka duba albashin suka gani nawa ake biyan su, kuma yaya za a yi sauran ƙungiyoyin da suke ƙoƙarin ɗaukar su ci gaba da biyan irin wannan albashi ko da ba su ƙara ba? Kuma ka sani a wannan matakin a duniyar ƙwallon kafa, matakin farko ba, duk wanda ya zo irin wannan matakin in har zai ƙara sauya shiga yana tsammanin albashin sa ya tashi ne, shine inda damuwan yake. Amma yanzu lamarin Alejandro Garnacho da Manchester United dai watakila ya ɗauki hanyar karkarewa ƙwarai da gaske, tunda ɗan wasan an bayyana cewar kamar da ka sani sun kulle yarjejeniya tsakaninsa da Manchester United na cewar lokacinsa na barin wannan ƙungiya ya iso, lokaci ne da zai adabo da Manchester United ya dangana wata sabon ƙungiya. Bayanan sun tabbatar da cewar yanzu ya bayyana aniyarsa karar a fili ne na murzale da a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a kakan wasa mai zuwa. Baya sabbarin gasan a cikin rahotanni. Na ce to na so ya ci gaba da zira manyan ƙwallo, yana zuwa yana ce musu shin ya ne in dawo ne ko kuma in ci gaba da aiki a inda nake? Shine kawai bayanin. Ina ga abin da yake hari kenan, shi yasa yake son zama a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To bayanan yanzu sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ita ce kan gaba a cikin lissafin, sai kuma Arsenal wanda ta tuntuɓi Manchester United, ta ji bayanai ƙwarai da gaske dangane da Alejandro Garnacho, tana kuma so ta sani shin menene abin da ake buƙata domin ganin cewa an raba ta da wannan dan wasa kamar da rahotanni suka bayyana. Yace to kaga Arsenal ta hango abin da ta hango da tare da Alejandro Garnacho, mai horaswa mai wato Mikel Arteta shi ma ya hango abin da ya hango dangane da Alejandro Garnacho, shi yasa ake so ƙungiyarsa ta cefano shi ya kuma zo inganta tawaga tare da shi domin ganin cewa ƙungiyar ta Arsenal ta yi yaƙin neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a kakan wasa mai zuwa. Kamar yadda ka sani, tun a watan Janairu tabbas Chelsea ta nuna sha'awar ta karar a fili na ganin cewa ta mallaki Alejandro Garnacho daga ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United tare da ƙungiyar ƙwallon ta Napoli a wannan mataki kamar da bayanai suka tabbatar. Amma yanzu kamar Napoli ta ja baya saboda tana ganin za ta mallaki Kevin De Bruyne nan ba da jima ba. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ita ce kan gaba, duk da ita ma ana ganin zawarcin Jamie Gittens yana iya hana ta ɗaukan wannan ɗan wasa kamar yadda wasu rahotanni suka nuna. Amma duk da haka ita ce dai kan gaba a cikin lissafin Arsenal. Dai bayanan sun tabbatar da cewa kawai ta tuntuɓi Manyu ne ta kishin menene abin da ake buƙata, ba wai ta bayyana cewa tana son ɗaukan wannan ɗan wasa ba ne kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Ka san sabon daraktan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin ɗan kasuwa ne. Eh, Andre Bata ba ɗan kasuwa ne, ya iya duk waɗannan harkokin, ya raba muku hankali, ya tuntuɓi wannan, tuntuɓi wancan, a ƙarshe ya san abin da yake so, sai je ɗauko abin da yake buƙata kawai ya kawo shi cikin sassanin ƙungiyarsa ƙwarai da gaske. Bara mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa, lamarin Alejandro Garnacho a Manchester United, shin Chelsea ne ko Arsenal ɗin ne ko kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli ne za ta dace ɗauke shi, wanda ana ganin yanzu Manyu fan miliyan 40 zuwa 50 shine abin da take buƙata, da kuma sallamar da Garnacho wa duk ƙungiyar da take buƙata ta ɗauke shi ya zama mallakinta. A cikin sansanin Manchester United din, kan maganar cefano sabon ɗan wasan gaba, rahotanni sun bayyana cewa Manchester United ta ƙara tuntuɓar ɓangaren Victor Gyökeres domin ganin cewa ta ji bayanai kan wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske. Ta tuntuɓi ɓangaren sa a kwanakin baya bayan nan sosai sosai, wanda an bayyana cewa a ranar Litinin da ta gabata akwai gana ƙwarai da gaske da ta gudana, kuma Manyu ta ƙara bayyana sha'awar ta ƙarar a fili na ganin cewa ta mallaki Victor Gyökeres daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon. Rahotannin sun ƙara nana da cewa da Manyu ta dangana gasar cin kofin zakaru, da Victor Gyökeres yanzu mallakinta ne, saboda cikin sauri da hanzari za su kammala ɗaukarsa, don suna ganin akwai kuɗaɗe a asusunsu da za su iya biya domin ganin cewa sun mallaki Victor Gyökeres daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Duk da ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Juventus ta tuntuɓi Sporting Lisbon ɗin kan wannan ɗan wasa, ƙasar Saudi Arabia ta bayyana sha'awar ta ɗaukan wannan ɗan wasa, amma dai bayanan sun tabbatar da cewa Manyu ita ce ƙungiyar da wannan ɗan wasa kamar ake ganin yake da aniyar dangana, dan Amorim yana son sa. Amorim yana son wannan ɗan wasa a cewar rahotanni sun faɗa sun ƙara nata, kuma baya son dangana ƙasar Saudi Arabia yanzu, dan yana ganin nahiyar Turai shine lokacin sa yanzu, kuma nan ne inda ya kamata ya ci gaba da kasancewa domin murza leda kuma ya ci gaba da taka rawar gani tare da tallafa jerin ƙungiyoyi daban-daban, ƙungiyoyin da yake murza leda a wannan nahiya. Kamar yadda bayanan suka nuna, rahotannin sun bayyana cewa Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din a zuba ido a kwanaki masu zuwa lamarinta da wannan ɗan wasa. Dan bayanan sun nuna abin da yake faruwa shine ɗan wasan ya fusata da lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon 100% saboda sun kulle yarjejeniya a kasuwar da ta gabata na cewar a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa duk ƙungiyar da take buƙatar sa tana iya biyan kuɗi euro miliyan 60 da ƙarin euro miliyan 10, wanda jimillar yarjejeniyar za ta zama euro miliyan 70 domin ganin cewar sun mallake shi. Amma yanzu shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon shine mutumin da ya sauya lissafin gabaki ɗaya, dan ya bayyana cewa yana buƙatar jimillar kuɗi euro miliyan 80 ne kamar da rahotanni suka tabbatar kafin ya ci bana da Victor Gyökeres. Gyökeres ransa ya ɓaci, ya ji shafinsa na Instagram ya cire sunan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon gabaki ɗaya, ya goge komi da komi, kawai ya zuba musu ido na gani saboda ya fusata bai ji daɗin yanayin da ƙungiyar ta Sporting Lisbon take tunkaran wannan lamari ba kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Nace to yanzu kan ai kenan sai ya haƙuri ya san yadda za a samu maslaha, ba ya tsaya na fushi yana nuna ɓacin rai ba. Ƙwarai ku da gaske, amma maganin gaskiya shine tunda har ka ji ana manyu da ta samu tikitin gasar zakaru da ta kammala ɗaukan wannan ɗan wasa, wannan ya nuna maka kai tsaye karar a fili Gyökeres ya bayyana sha'awarsa na dangana Manchester United wa mai horo Ruben Amorim kenan. Shine kawai abin da zan ga maka. Inda ba shi da sha'awar dangana ƙungiyar da ba za a tsaya na to waɗannan ƙananan maganganun ba. Babban matsalar shine zance na kuɗi ne yanzu. United din an bayyana cewa fa ko menene ya je zo, ko me ya faru da Rasmus Højlund, za ta ci fano sabon lamba 9 a wannan kasuwa ƙwarai da gaske kamar yadda rahotannin suka bayyana daga cikin sassanin ƙungiyar. Kuna buƙatar mazara wanda zai zira ƙwallaye, kuna buƙatar masu zira ƙwallo a raga. Yanzu a ce sun shiga kakan wasa mai zuwa da ɗan wasa Brian Mbeumo, Matheus Cunha da shi da Victor Gyökeres, ai kaga sun inganta guraben zira ƙwallon gaba kiɗa. Ga Bruno Fernandes watakila bayan sai su dage su karo wani ɗan wasa mai lafiya wanda zai aiki tukuru a tsakiyar fidan Casemiro ba zai iya ba a shekara kusan 35, ba zai yi ba. Yau su karo wani ɗan wasa, Amad Diallo yana gefe, watakila wing back ɗin nan a turanci da shi da Patrick Dorgu kenan. Ɗan wasan baya ko akwai su bala adadin a sansanin manyu, sai kuma a dage a canja mai tsaron raka. Dan idan ba haka ba Onana billahi lazi zai ci gaba da binne ku a kakan wasa mai zuwa na gama. Ba Onana matsiyaci ne billahi lazi, kun san ba zai na ga muku ba, kun riga kun san halin sa gaba ki da sosai ma ku. Amma dai bari mu jira mu gani. Manyu dai watakila tana iya mallakar dan wasa Victor Gyökeres watakila idan har ta kammala cefanin Brian Mbeumo a kwanaki masu zuwa, la'akari da irin waɗannan rahotanni da suke fitowa. Dan idan baka manta ba kwanakin baya na bayanin cewa duk ƴan ƙwallon da suke ɗauka muna riga muna sanin su kafin su ɗauke su ba. Yawwa, dan Brian Mbeumo kafin su gama maganan cefanin Matheus Cunha ya fito aka fara muhawara a kansa. Kaga yanzu shi ma Gyökeres ya fito an fara wannan muhawara, kafin su kammala Brian Mbeumo za a gama tasa muhawarar shi ma shikenan sai shiga lissafin jerin ƴan wasan su yi ƙoƙarin kulle yarjejeniya. Amma euro miliyan 80 ko euro miliyan 60 da yawa. Manyu sai ta yi dogon nazari kafin ta ɗauki wannan ɗan wasa ko shakka babu a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Alhajin Allah, mu ajiye Manchester United a gefe guda, sun da su damun su Victor Gyökeres ne shi kaɗai da kuma cefar da Alejandro Garnacho a ranar Litinin da ta gabata, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City mu makale a birnin Manchester. Manchester City ta tabbatar da kammala ɗauko Ait Nouri daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves akan kontragi shekaru 5 kamar da bayanai suka tabbatar. Yaran taɓaru akan wannan kontragi zuwa shekara ta 2030 tare da bayyana jin daɗinsa na ganin zai aiki tare da fitaccen mai horaswa a duniyar ƙwallon gaba Pep Guardiola a ganinsa kamar da rahotanni suka bayyana. Nace to shikenan mun huta da Ait Nouri kam, amma sun sai ɗan ƙwallon ga ma gaskiya. Sun si lamba uku na gani in faɗa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa ko shakka babu. Dan Ait Nouri ɗan ƙwallo ne, ya san gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ya riga san duk wasu bayanai da ake buƙata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kamar da rahotanni suka tabbatar kuma kamar da ka sani, saboda ya kwana biyu na gasar, ya murzale da Wolves kusan kakan wasa uku zuwa huɗu ƙwarai da gaske a cikin wannan sansani, ya nuna nagartansa wanda shine abin da ya sa Pep ya fita neman sa 100% a daidai wannan gabar domin ganin cewa ƙungiyarsa ta samu ta inganta gurbin lamba uku. Ban san ya zai da Nico O'Reilly a kakan wasa mai zuwa ba ƙwarai da gaske mai horo su Pep Guardiola, amma Ait Nouri ya ce fa ɗan ƙwallo ne mai yaji wanda zai zo kai tsaye ya shiga cikin togar ƙungiyar tare da tallafa mata. Ya iya tare gidansa, ya iya kai harin zira ƙwallo, ya iya zira ƙwallon da kansa tare da lissafi da kuma nuna ilimi a lokuta daban-daban. City ta samu ɗan ƙwallo, a City ta mallaki ɗan ƙwallo na ga maka. Pep nazari yake yana cefane ta hanyar da ya dace a wannan kasuwa. Gashi dai yanzu ya ƙara Ait Nouri a cikin lissafinsa. Shi ma a nasa ɓangaren ka sani Tijjani Reijnders ya riga ya gwajin lafiya. Shi ma lokaci ne tsakaninmu da samun tabbacin cewar dan wasan Man City ne a hukumance. Bayan za ka mun san dan Man City ne shi ba. Dan mai horas da shi ya bayyana cewar tabbas ya bar sansanin ƙasar Netherlands ya dangana sansanin Man City domin ganin cewar ya yi gwajin lafiya.
To menene abin da ya rage? Sanarwa ce kawai a hukumance ta rage. Shi ma Rayan Cherki, bayanai sun tabbatar da cewa City ta kulle yarjejeniyar kusan euro miliyan 40 domin mallakar wannan dan wasa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Yarjejeniya ta kullu, dan wasan bai bata lokaci ba ko na minti guda ya sintimi jakarsa ya dangana birnin Manchester. Bayanai sun tabbatar da cewa tun a daren Lahadi ma ya so ya dangana birnin Manchester saboda ya fara shirye-shiryen yin wannan gwajin lafiya nasa. Amma sai a ranar Litinin ya dangana, kuma ana sa ran cewa ranar Talata da sanyin safiyar Talata zai dukkan wasu gwaje-gwajen lafiya da ake buƙata. Daga nan zai ranta bano akan kontragi sai kuma zama sabon dan wasan Manchester City a hukumance kamar yadda bayanai suka tabbatar. Tattaunawarsu da Pep Guardiola ta yi tasiri a cewar rahotanni, wanda shine abin da yasa ya matsu ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa kamar yadda rahotanni suka tabbatar a daidai wannan lokaci. City dai ta kammala Ait Nuri yanzu, ta kammala Rayan Cherki bisa ga dukkan alamu tun da yarjejeniya ta kullu, kuma tuni ya dangana birnin Manchester yake dakon ranar Talata kawai ya kammala dukkan wasu bayanai da ake buƙata tare da zama sabon ɗan wasan Manchester City a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa kamar yadda waɗannan rahotanni suka alamta daga cikin sansanin ƙungiyar. Kafin mai adabo da ƙasar Ingila mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Barcelona musamman a ƙasar Sifaniya, ya kamata mu makale a sansanin Arsenal tukuna. Dan akwai wasu rahotanni wanda sarkin yaƙin Arsenal Yusuf sai da ya kira ni akan su ƙwarai da gaske, yana bayanin cewa tabbas akwai rahotanni da suke safa da Marwa na cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tana iya ƙoƙarin ta na ganin ta katse ko a yunkurin Arsenal na cefano dan wasa Martin Zubimendi daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad kamar yadda waɗannan bayanai nasa suka tabbatar. Ni ma na ga rahotannin, amma hayaniya ce na banza. An ga maka gaskiya kenan. Duk wasu takardu a cewar majiya ta mai tushe, duk wasu takardu da ya kamata a ce duk wata ƙungiya da take neman ɗaukan ɗan wasa ta miƙa abokiyar wato cinikayyarta an yi musayarsu tare da rattaba hannu akai, duka Arsenal sun riga sun yi da Real Sociedad. Babu wata koma baya a cikin wannan lamari ko na minti guda. Martin Zubimendi lokaci ne tsakaninsa da zama mallakin Arsenal, kuma abin da ya rage gabaki ɗaya cikin wannan yarjejeniya shine maganar gwajin lafiya. Dan wasan ya kulle yarjejeniya tabbas da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal akan maganar albashi da kuma tsayin kontraginsa da zai yana murzale da a cikin sansanin wannan ƙungiya. Abinda bayanai suka tabbatar kenan, kamar yadda na gaya maka a kwanakin baya bayan nan, duk bayanan sun karkare ne akan matakin da Real Sociedad ta ɗauka na cewar ba ta so ce banar da Martin Zubimendi ya kasance a cikin littattafanta na kakan wasan da ake shirin karkarewa. Tana so abin ya zo ne a littattafanta na kakan wasa mai zuwa kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Dan ka san shekarar ƙwallon kafa tana juyawa ne a watan Yuli. Duk inda abubuwa suka zo daga ranar 1 ga watan Yuli an shiga sabuwar shekara. 30 ga watan Yuni shine ƙarshen shekara. Bari maka da turanci. 30 ga watan June. June ɗin da muke ciki 30 ga wata shine an kammala shekarar ƙwallon kafa. 1 ga watan Julai shine an shiga sabuwar shekara a duniyar ƙwallon kafa. To abin da yake faruwa kenan a Arsenal yanzu. Ita da Real Sociedad. Sociedad tana so kuɗaɗen Martin Zubimendi su shigo ne a kakan wasa mai zuwa a cikin littattafanta. Shi yasa ta ce a jinkirta wannan yarjejeniya, a jinkirta wannan sauyi aga baki da tunda mun riga mun kulle yarjejeniya shikenan. Sai mu jira. Idan aka buɗe sabuwar shekara a duniyar ƙwallon kafa shikenan sai Zubimendi ya tattara 'yan kayansa ya dangana sansanin Arsenal da gwajin lafiya tare da zama mallakin ƙungiyar. Na ce to magana ya riga da ya kare. Me abin da muke jira kenan, kuma ka ji karkarewar bayanai ga baki ɗin yanzu a cikin sassawa. Duk wani bayani da yake alakanta Zubimendi da Madrid hayaniyar banza ce kawai. Zan baka wannan tabbacin kai tsaye alajin Allah. Baka da matsala ko na minti guda in dai Martin Zubimendi ne, lokaci ne kaɗan tsakaninsa da zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kamar yadda waɗannan bayanai suka nuna. A zuciya ni kaɗai na cikin wannan rubuce-rubuce, yana cikin bincike-binciken. Ka san me faɗo mun na shekara irin da John Obi Mikel da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ka san Obi Mikel namu na Najeriya fa har rigar Manyu ya saka ga maka. Har rigar Manyu ya sa. Jami'in sai zo aka sauya lissafin ina ga ma shikenan sai koma sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Billahi lazi na ga maka. Ka duba in kana da waya yanzu ka ɗauki wayanka ka shiga shafin intanet ka duba, za ka ga John da rigar Manchester United Vodafone yana zaune. Yawa ya saka rigar Manyu ya zama mallakin ta. Jami'in sai zo saboda shi John Obi Mikel yana san dangana Chelsea aka sauya lissafin gaba kiɗa ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea gaba kiɗa. Amma na ga maka Martin Zubimendi zan baka tabbaci wannan shekaru ne sun daɗe tun zamanin sa Alex Ferguson ne, yanzu an ci gaba. Arsenal ba za ta yi da haka ya faru ba. Kuma ɗan ƙasar Spaniya Martin Zubimendi daga Real Sociedad, ɓangaren wato gurbin da ko in ce yankin da Mikel Arteta ya fito, ba za su yaudare shi ba. Ina baka wannan tabbacin ba za su yaudare shi ba ko wani minti guda. Mutanen su ne duk inda aka ce maka gida gida ta shiga, ba Najeriya ba ne ka, a ko ina ne.
Sai abin da ka gani kawai, 'yan gida suna iya maka duk tsirar da suka ga dama. Bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙwarai da gaske kan Martin Zubimendi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda kamar yadda na ga maka lokaci ne kawai tsakaninsa da zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, kuma watan Yuli mai zuwa shine zai ba mu tabbacin haka domin ganin cewa wanda ɗan wasa ya dangana Arsenal ɗin ya zama mallakin ta hukumance. Mu dangana sansanin Real Madrid kawai. Xabi Alonso ya kama aiki a matsayinsa na sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kamar da ka sani. Ya yi atisayensa na farko tare da 'yan wasan ƙungiyar, amma fa kafin sannan ya isa sansanin atisayen tun ƙarfe 7:30. Awa 4 kafin a fara atisayen kenan ma gabaki ɗaya isa sansanin wannan atisaye duka kamar yadda bayanai suka tabbatar. Daga nan sun yi wani dogon ganawa ne tare da ma'aikata da ya zo da su cikin sansanin wannan ƙungiya, kuma tattauna a cikin rahotanni sun kare ne gabaki ɗaya akan salon wasa da dabaran wasa da ƙungiyar za ta yi amfani da shi domin tunkarin wasanni, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar daga cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Kaga shi ma Pintos an ajiye shi, Pintos ma yana nan. Na ga hotonsa a cikin jerin masu horaswa a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a shafukan ta na sada zumunta ƙwarai da gaske da kuma shafin intanet kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nace to ai shikenan, Pintos ya zauna kuma gashi Alonso ya zo. Kaga tsiyar da suke yi, na ga maka wani hoto da aka fito da shi na ɗakin dabarun wasa a cikin sansanin Real Madrid. Mutane suka ce ba su taɓa ganin irin wannan ba a cikin sansanin, ba su taɓa gani ba. Nace to ko an shirya shi sabo ne saboda zuwan Xabi Alonso. Ya ce yana buƙatar ɗakin dabarun wasa, ɗakin da zai dinga tattauna salon wasa da kuma yanayin da za su dinga tunkaran wasanni. Nace an bar ku a baya ne a ƙwallon kafa, maganin gaskiya. Kun ka bakale tare da baba mai furfura shekara nawa. Kafin shi kun zo kun yi su Zidane, su Santiago Solari, duk wani mai horaswa ne na zamani a cikin su. Ba wani mai horaswa da zai zo ce maka ku ajiye mun ƙwallo ku buga ta. Ba wanda aka san shi da irin wannan. To, ai ba laifin sa ba ne, laifin ku ne. Ku ne kuke ka irin su shi yasa ku tsinci kanku a wannan mataki ƙwarai da gaske. Don haka babu laifin kowa sai naku. Yau Alonso ya fara shirye-shiryen tunkaran gasar cin kofin Club World Cup. Alhajin Allah, rahotanni sun ce fa wai da aka je sansanin atisaye ya suma, Alonso ya suma. Eh, Alonso ya suma a sansanin atisaye. Me ya faru? Me ya faru? Ana ta bincike. Sai aka gano cewa wai lokacin da ya kalli Ferland Mendy ya ƙoƙarin saro wata ƙwallo ne, kawai abin ya bashi takaicin har ya kai ga matakin sai da su ya sumar da shi. Ferland Mendy ne ya sumar da shi kenan. Nace to kaga ko tabbas maganar sayan lamba 3 ya tabbata kenan. Eh, dole a ce furo lamba 3, amma wasa ne ai. Ba da gaske ba ne, wasa ne kawai, tsiya ne irin na mutane na ga maka. Amma dai tabbas aiki kan ya kan kama kuma ya ba da dama wa matasan 'yan wasa sun kasance a cikin sansanin atisayen ƙungiyar ta Real Madrid sun ci gaba da shirye-shiryen tunkaran wannan gasa na cin kofin Club World Cup tare da David Alaba, shi ma an yi wannan atisaye tare da shi, Eder Militao duk sun da an raka kullu tare da su ƙwarai da gaske. Rodrigo na ƙungiyar ta Real Madrid shi ma duk da shi aka yi wannan atisaye, inda Dani Carvajal ya shiga cikin togar ƙungiyar gabaki ɗaya aka yi wannan atisaye tare da su gabaki ɗaya domin shirya tunkaran gasar cin kofin Club World Cup din a cikin sansanin Real Madrid kamar yadda waɗannan rahotanni suka tabbatar. To, ka dai sani daga nan kuma sai a yi maganar sabbin 'yan wasa. Eh, Zaradun Hussaini Din Hausin dai bayanai sun tabbatar da cewa zai saka riga mai lamba 24 a cikin sansanin Real Madrid. Rahotannin masu ci ana iya gabatar da shi a ranar Talatan nan da misalin ƙarfe 1 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chad. Eh, wanda zai zama kaman ƙarfe 1 kenan a ƙasar Sifaniya nan ma, la'akari da irin yanayin yadda lokacin ke tafiya ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar. Shi ma Trent Alexander-Arnold bayanan sun tabbatar da cewa wato gabatar da shi na iya zuwa ranar Laraba ko ranar Alhamis. Eh, Laraba dai ko Alhamis ana iya gabatar da shi shi ma a cikin rahotanni duk dai shirye-shiryen tunkaran gasar cin kofin Club World Cup ne a ciro ɗin rahotanni gabaki ɗaya. Duk da haka dai bayanai sun ce Real Madrid kar a cire tsammanin za ta shammaci duniya ta yi wani abin mamaki kafin ta dangana wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Ta ce to ko Ronaldo za su kawo ne. Ko Ronaldo za a kawo ne. Eh, to a kawo shi mana, a kawo shi, in kun kawo shi shikenan. Kun dai sani zai ci muku ƙwallo. Wannan ko za ku ba kowa tabbaci ma a duniyar ƙwallo maganar shan ƙwallon Cristiano Ronaldo kam. Tunda wasanni 438 ya buga Real Madrid zara ƙwallo 451. Haba malam, lambobi suna magana da kansa alhajin Allah. Ronaldo ba sa'an mutum ba ne a gaban raga, ina ga maka. Cristiano Ronaldo za mu jira mu gani shin ko shine Real Madrid za ta kawo ko kuma wane ne. Amma dai ba Alvaro Carreras ba ne. Dan Alvaro Carreras yanzu haka ya bi togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica sun dangana ƙasar Amurka domin ci gaba da shirye-shiryen tunkarar gasar cin kofin Club World Cup. Rahotannin sun ce wai yanzu Real Madrid ta sauya lissafin ta ne gabaki ɗaya. Ta mai da shi sai bayan gasar cin kofin Club World Cup za ta biya wannan kuɗin fansa na wannan ɗan wasa a cikin rahotanni. Dan sun gane ƙungiyar ta Benfica ta tsaya tsayin daka. Ta ce ko euro miliyan 50 ko a hakura. Ba hanzari take na sallamar da ɗan wasan ba, ba wai ta damu ne ta raba gari da shi ba, ba wannan magana. Tana son kayanta, tana so ta ajiye shi kuma, amma Sai an biya kuɗi in ana so a ɗauke shi, kuma ainihin kuɗin da take buƙata kafin ta sallamar da shi, la'akari da waɗannan rahotanni da suka fito daga cikin sansanin ƙungiyar. Nace to sai a gyara zama. Eh, sai a gyara zama. In ba a biya kuɗi ba, ba ɗaukar ɗan wasa. In kuma za ku jira shi ma ƙarƙare contractin sa nan da shekara 4 ne, to shikenan sai mu zuba ido mu gani. Eh, in ya karkare contractin sa shikenan sai ya zo a yar banza da kuka saba. Amma kuma in ba haka ba, euro miliyan 50 ne ko kawai ku haƙura shikenan dangane da Alvaro Carreras, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica, wanda ya kasance ya murza leda wa Real Madrid. Ya buga leda wa Real Madrid ba, daga Real Madrid Manchester United ta saye shi, daga Madrid suka saye shi, ya buga leda wa Real Madrid, daga nan Man U ta ɗauke shi, daga Man U ya tafi Benfica ta naga kore shi, daga Benfica zuba Madrid tana son da abunta. To kuma gashi an tsaya matsayin da ka an ce ko euro miliyan 50 ko hakura. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Vinicius Junior a cikin sansanin Real Madrid kafin mai adabo da ita, bayanai sun tabbatar da cewa zai sabunta kontragi kuma zai koma ɗaukan euro miliyan 20 bayan gasar cin kofin Club World Cup, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yanzu haka albashinsa euro miliyan 15 ne, kontragin zuwa shekara ta 2027, amma Madrid za ta inganta wannan kontragi bayan gasar cin kofin Club World Cup, zai koma ɗaukan euro miliyan 20 a cewar rahotanni, kuma zai ci gaba da karɓar maƙudan waɗannan kuɗaɗe ne yana murzale da Real Madrid kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yake to kaga dai kun ba da contract wa Vinicius Junior, sai ku shirya contractin Kylian Mbappe shi ma a ƙara mar kuɗi, sai a shirya contractin Jude Bellingham shi ma a ƙara mar kuɗi, sai a shirya sabon contract wa Rodrigo in bai tabba a ƙara mar kuɗi. Dole haka sai ya faru. Haka ƴan manyan ƴan wasa duk haka suke. In baka samar da wannan maslaha tsakanin su a maganan kuɗaɗen albashi ba, yanzu a fara zage-zagen juna ƙasa-ƙasa, a fara ƙananan maganganu, shikenan sai a kauri. Wallahi a sansanin atisaye kawai zaka ji an ce maka bakanta. Ƴan wasa sun ba hamata iska saboda kowa yana ganin ya fi ɗan uwansa, amma kuma albashin da ake ba a ɓangarorin shine abin da bai daidaici ba. Wannan duk yana faruwa ƙwallo ba, duk yana karka ɗauka wasa, karka ɗauka irin bayanin da aka ce Alonso ya suma saboda Ferland Mendy ya gagara saro ƙwallo ne. To shine lissafin. Amma dai za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa a sansanin Real Madrid. Alhaji Allah, mu dangana birnin Barcelona ko mu ji menene abin da ake ciki a cikin sansanin wannan ƙungiya. Duba da cewa shirye-shiryen wato canja mai tsaron raga shine inda hankalin ƙungiyar karkata a daidai wannan gabar. Kamar yadda ka sani, a wannan mako ne ake sa ran cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta biya kuɗin fansa da ke cikin kontragin mai tsaron raga Joan Garcia na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Ana sa ran cewar ranar Talatan nan ƙungiyar za ta dangana domin biyan wannan kuɗin fansa, kuma ba tare da ɓata lokaci ba za su yi masa rajista a shalkwatar hukumar gasar La Liga ta ƙasar Spaniya domin ganin cewa ya zama mallakin ƙungiyar. Sun riga sun amince da duk bukatunsa, musamman bayan rahotanni suka bayyana cewa kalaman mai tsaron ragar ƙungiyar ta Barcelona Marc-Andre ter Stegen shine abin da ya saka wannan mai tsaron raga a matakin matsin lamba, dan ya ji kalamansa na cewa yana son zama a cikin sansanin Barcelona ya ci gaba da murza leda kamar yadda waɗannan rahotanni suka bayyana. Amma mai tsaron ragan ya gamsu bayanan da Hansi Flick ya masa na cewa shine mai tsaron raga lamba ɗaya da zai murza leda wa Barcelona, kuma Szczesny shine zai kasance a matakin lamba biyu, yayin da Marc-Andre ter Stegen ko ya zauna ƙungiyar ko bai zauna ba tabbas shine a gurbin lamba uku a cikin waɗannan rahotanni. Bayanan sun tabbatar da cewa abin da ya gamsar da shi kenan bayan samun tabbacin cewa shine mai tsaron raga lamba ɗaya, samun tabbacin cewa za a yi masa rajista, samun tabbaci da kuma gamsar da shi da akai na cewa shine zai ci gaba da tsirin raga wa Barcelona a kakan wasa mai zuwa, shi yasa yanke hukuncin amincewa da ƙungiyar. To kaga ana iya cewa yanzu ma Marc-Andre ter Stegen lissafin sa ya riga da ya karkare gaba ki ɗaya, la'akari da irin waɗannan rahotanni da muke ci gaba da karɓa daga cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. To ina mafita ga Marc-Andre ter Stegen? Bayanai sun tabbatar da cewa mai tsaron ragar yanzu haka ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan tana nazarin samo wanda zai mai mata gurbin Mike Maignan mai tsaron ragarta wanda take shirin cefanar da shi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a cewar rahotanni. Kuma tana kallon Marc-Andre ter Stegen daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Rahotannin sun ce inda tashin hankalin yake shine yanzu ɗaukarsa zai zama abu mai wahala saboda kuɗaɗen albashi da yake karɓa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Albashinsa ana maganin a shekaru 2 da suka rage zai karɓi kuɗaɗe euro miliyan 42 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Shekara 2 zuwa 3. Tun da contract zuwa 2028 ne ba kuskure nake ba, to a shekara 3 zai karɓi euro miliyan 42 a cikin rahotanni. Wanda ana ganin wannan mai tsaron raga bai shirya na ɗaga kafa ko na minti guda ba, saboda yana ganin kamar an yaudare shi ne a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona, kuma suna yaƙi ne tukuru Domin ganin cewa sun kore shi daga cikin sansanin wannan ƙungiya. Shi yasa yake to fa billahi allazi sai an biya shi kuɗaɗen sa da suka rage gabaki ɗaya kafin a yanke contractin sai bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Idan ba haka ba ko to zai zauna. Kowa ya sha wuya, su su ci gaba da biyan albashi, shi ya ci gaba da zaman benci, sai kuma ya rasa tikitin gasar cin kofin duniya. Abin da yasa Barcelona ba ta buga hankalinta ko wani minti guda kan lamarin kenan. Ta san mai tsaron ragan ba zai taɓa yadda a ce an zo gasar cin kofin duniya saboda rashin mintunan wasa ya rasa wannan gasa ba gaba ɗaya. Shine inda damuwansa yake a daidai wannan gaban. Shi yasa ya zama abin tausayi, mafita yake nema kansa ƙwarai da gaske. Ga Galatasaray ita ma ƙungiya ne wanda an bayyana cewa ta nuna sha'awa karar a fili na cewa tana buƙatar wannan mai tsaron raga domin ya shigo cikin ƙungiyar ya tallafa mata kamar yadda bayanai suka tabbatar. To Galatasaray da AC Milan, Barcelona ta sani cewa tabbas in har ta yanke hukuncin raba gari da wannan mai tsaron raga yanzu akwai jerin ƙungiyoyi har guda biyu a cewar waɗannan rahotanni da suka bayyana sha'awarsu. Barcelona ta fusata ba. Na ga maka har rahotannin da muka kawo ƙwarai da gaske na ga an ƙara nanata su. Da yanayin yadda ran ta ɓaci saboda ya ƙi bayanai wa manema labarai bayan ko in ce ya ƙi bayanai wa magoya bayan ƙungiyar ta Barcelona bayan sun samu nasarar lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Abin ya fusata Hansi Flick, ya fusata Joan Laporta, duk suna ganin ya musu rashin kunya ido da ido. Yasa suke ganin kawai lokacin sa ya ƙaru ya karkare, rashin da'a da rashin tarbiyyar ya je ya nuna a wani wuri, su sun riga sun gama da shi. To bayanai kenan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan mataki. Na gaya maka yadda Man ya kamata su kori Onana kenan. Shine abin da Barcelona take a halin yanzu. Ku yi amfani da ƙarfin ku a ɗakunan wato gidan jaridu, ku yi amfani da ƙarfin ku a cikin sansanin ƙungiyar, ku tura duk wanda ba kwa so, ku kawo wanda ya kamata ku kawo domin ganin cewa kun taimaki kanku a kakan wasa mai kama ƙwarai da gaske. Gasan ƙaruwa zai, babu wanda zai kwanta ya bacci ƙwarai da gaske, yaƙi ne za a ci gaba da inganta tawaga gabas da yamma kudu da arewa. Mu dangana sansanin Chelsea. Kamar yadda ka ji bayani, ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan tana zawarcin mai tsaron ragar Barcelona wato Marc-Andre ter Stegen a wannan mataki. A daidai lokacin da Chelsea ita ko ta riƙe wuta 100% domin ganin cewa ta ci fano Mike Maignan daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan a wannan mataki. Chelsea dai an bayyana cewa tattaunawa ta ji gaba tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan kan wannan mai tsaron raga. Suna buƙatar su same shi ne kafin tunkarar gasar cin kofin Club World Cup a cewar rahotanni, wanda duk wata yarjejeniya tsakaninta da wannan mai tsaron raga ya riga da ya kammala. Mike Maignan na buƙatar gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa da kuma murzale da a wannan gasa na cin kofin Club World Cup a cewar rahotanni. Shi yasa ya riƙe wuta shi ma yana so ƙungiyarsa da kammala wannan yarjejeniya ya sauya sheƙa ƙwarai da gaske zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Chelsea. Rahotanni sun ce tattauna tana ci gaba da gudana kuma Chelsea tana ƙoƙarin mai da abin ya zama da cewa za ta biya wasu 'yan kuɗaɗe masu kauri ne a cikin kuɗaɗen ƙari a cewar rahotanni domin ganin cewar Maignan ya zama mallakinta. Yawwa, bayanan sun bayyana cewar a daidai wannan gabar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea tayinta ya makale akan wannan fam miliyan 12.6 saboda sun gane cewar mai tsaron ragan shi ma yana son dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ya riƙe wuta, Chelsea kawai ke so ya dangana yanzu, shi yasa su ma suke so su yi amfani da wannan ya zama da cewar abin ya kasance a rinjayen ta ɓangaren su, mai tsaron ragar ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ba tare da buga hankali ba. Wannan zai zama mai tsaron ragan Chelsea ba gasar cin kofin Club World Cup nan gaskiya zai yi wuya daga daren nan da muke ciki ƙwarai da gaske zuwa sanyin safiyar Talata Chelsea bata kama duk kulla dukkan wata yarjejeniya da ake buƙata domin ganin cewa Mike Maignan din ya zama mai tsaron ragar ta ba gaskiya abin zai bani mamaki. A gefe guda ita ma Liverpool an bayyana cewa tana aiki tukuru kan yunkurinta na cefano wato dan wasa Florian Wirtz, wanda zai zama dan wasan da ya fi kowane dan wasa tsada a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a tarihi gabaki ɗaya. Zai zama da cewa shine dan wasan da a tarihin ƙasar Jamus ya fi kowa tsada. Zai zama dan wasa mafi tsada a duniyar ƙwallon kafa a matakin uku kamar yadda bayanai suka tabbatar. Irin wannan matsin lamban shine abin da nake tsoratarwa yaran nan. Na ga su Pogba ma ko dan shi baki ne oho, amma ya sha wuya da irin waɗannan matsin lamba da ya fuskanta na ga maka. Bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Liverpool an bayyana cewa tana matuƙar sha'awar cefano Angelo Stiller na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Etienne Frankfurt shi ma kamar yadda bayanai suka tabbatar, inda rahotannin suka bayyana cewa ƙungiyar Strasbourg ko Stuttgart ne, Stuttgart kai afuwa. Rahotannin sun bayyana cewa Arne Slot ya gamsu da wannan dan wasa ƙwarai da gaske la'akari da irin rawar da ya taka a ƙungiyarsa, yanayin yadda yake nuna gogewa a cikin filin wasa tare da yadda yake shirya ƙungiyarsa ƙwarai da gaske a duk lokacin da take fafata wasanni, shine abin da ya gamsar da Arne Slot kuma yake buƙatar Liverpool ta ci shi. Kasan Liverpool dole su dage fa tsakiyar filin nan yanzu. Babu Trent Alexander-Arnold, babu mai sarrafa ƙwallo. Billahi lazim baka samu masu sarrafa ƙwallo ba mamaki zaka sha. Alhajin Allah, Mu dasa aya a daidai wannan lokaci, a wannan mataki, a daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan faifan bidiyo. Kada ka manta za ka iya subscribing domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.